An yi wa amarya ido ɗaya a ranar aurenta. Gabon ta fashe da kuka bayan ta tuna da mahaifinta. Adama ta ƙaryata zancen aurenta da ake yaɗawa. To dama dai Malam Bahaushe ma ya ce tsautsayi baya wuce ranarsa. To tabbas wannan amarya ta gamu da tsautsayi inda aka tsiyaye mata idonta guda ɗaya a sanadin wata 'yar hatsaniya da ta faru a lokacin shagalin bikin nata. Amarya mai suna Khadija Abdullahi ta gamu da ibtila'in raunata idonta guda ɗaya a hannun wasu jami'an vigilante waɗanda a Hausa ake cewa 'yan ƙato da gora, inda suka kai rubdugun duka kan mai uwa da wabi a yayin da ake tsaka da shan shagalin bikin Khadija, wanda hakan ya janyo aka salwantar mata da idonta guda ɗaya, lamarin da ya faru a unguwar Kwajalawa da ke jihar Kano. To kamar da yadda a yanzu aka shigo da wata al'ada a ƙasar Hausa, wato idan za a yi biki akan kirawo mai saka kiɗa domin a cashe, wanda ake kira DJ, kuma mafi akasari irin wannan ana yi ne a cikin unguwar su amaryar, ba wani guri daban ake zuwa ba, inda DJ ke zuwa ya saki kiɗa domin amarya da ƙawayenta su cashe, su kuma jama'a su kewaye su suna kallo. To ana tsaka da shan wannan cashiya ne na kiɗan DJ a bikin Khadija, kawai sai amarya da ƙawayenta suka ji rubdugun duka radadab radadab ta ko'ina, kankace me guri ya watse. Kuma waɗanda suka kawo wannan ziyarar duka su ne 'yan bijilanti na unguwar, wato 'yan ƙato da gora. Hamisu Bala shine angon amarya Khadija, ya shaida mana cewa dama 'yan bijilanti na unguwar sun yi alƙawarin cewa sai sun tarwatsa taron. To gashi nan dai yanzu sun tarwatsa taron kamar yadda suka yi alƙawari, har ma sun yi wa amarya ido ɗaya. Ango Hamisu ya yi kira da babbar murya zuwa ga mahukunta da su bi masa haƙƙinsa akan tsiyayar masa da idon matarsa da aka yi. Mahaifin amaryar Abdu Ma'azu, wanda ake wa laƙabi da Baƙo ɗan kasuwa, ya shaida mana cewa yana unguwar Tudun Murtala aka kira shi a waya, aka gaya masa cewa an fasa idon 'yarsa, inda nan da nan ya garzayo ya dawo gida ya kuma kira 'yan sanda suka haɗu suka kai ta asibiti. Hajiya Amina Abdu ita ce mahaifiyar amarya Khadija, ta nuna damuwarta sosai akan wannan al'amari, inda ta ce ranar farin ciki ta zame musu ta baƙin ciki. Hajara na ɗaya daga cikin 'yan uwan amarya Khadija, ta nuna ɓacin ranta akan lamarin, inda ta ce 'yar uwar tata ta rasa ido ɗaya ne a sakamakon abin da 'yan ƙato da goron suka yi musu. Amarya Khadija dai ta zargi 'yan ƙato da goron akan cewa suna yi mata baƙin ciki ne akan auren da ta yi, har suka kawo wannan hargitsi suka tsiyar mata da ido ɗaya, inda ta nemi hukuma su gaggauta ƙwato mata haƙƙinta. To Khadija, mu dai daga nan tashar Sabuwar Mujalla sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, tunda dai wannan ya riga ya faru. A wani labarin na daban kuma, fitacciyar jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta fashe da kuka bayan ta tuna da mahaifinta wanda Allah ya masa rasuwa tun a shekarun baya. Allah sarki, hakika mutuwar iyaye ba ƙaramin al'amari ba ne a cikin tarihin rayuwar mutum, domin ko wani abu ne wanda har abada ba za ka taɓa iya mantawa ba, har zuwa lokacin da kai ma za ka amsa kira ka koma ga mahaliccin naka. To Gabon dai ba so ɗaya ba ba so biyu ba ta sha wallafa maganganu akan wannan mahaifi nata, wanda hakan ya nuna irin tsananin ƙauna da kuma shaƙuwar da take tsakaninsu. A wannan karan ma dai a cikin shirinta da take gayyato mutane daban-daban daga ɓangarori daban-daban, inda take gayyato 'yan Kannywood, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da dai sauransu. A cikin shirin ne Gabon ta gayyato tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Binta Labaran, wadda ake wa laƙabi da Fati Nijar, inda Fati Nijar ta tambayi Hadiza Gabon cewa ta yaya take yin kuka a cikin fim, me take tunawa a rayuwarta wanda har yake sa take zubar da hawaye. Tabbas wannan tambaya ta karya zuciyar Hadiza Gabon, domin kuwa tun kafin ta ba da amsa ta fara zubar da hawaye. A cikin amsar ne Gabon ta bayyana cewa tana tana rayuwar da ta yi da mahaifinta a lokacin da ake so ta yi kuka a cikin fim, domin hakan yana saurin karya mata zuciya har ta zubar da hawaye. Bari kuma ku ga lokacin da Hadiza Gabon take ba da wannan amsa bayan Fati Nijar ɗin ta tambaye ta.
Wani lokaci nakan tuna da wani abun da aka yi min a baya. Wasu lokuta ina tunawa da mahaifina. Yeah.
Allah ji ƙanshi.
Amin.
Ni ma acting kike min ne? To ki haƙuri, ki haƙuri.
Wallahi makeup ɗin.
To yi haƙuri.
I can't.
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe wanda Adaman Kamai ta fim ɗin Daɗin Kowa take ƙaryata wani al'amari akan labarin da ake yaɗawa cewa ta yi aure. A kwanan nan ne an ga wasu zafafan hotuna irin na kafin aure, wato pre-wedding pictures, inda aka ga Adaman Kamai tare da wani matashi kamar dai mata da miji, wanda hakan ya sa wasu suke cewa Adaman ta yi aure kuma ta auri ƙaramin yaro. Hakika wannan labari da yake yawo ya fusata Adama, domin kuwa ta fito cikin fushi ta yi maganganu akan lamarin, inda ta ce hotunan na fim ne ba wai na auren gaske ba ne. To za dai mu iya cewa wannan ba shine karo na farko ba wanda ake ɗaukar hotunan kafin aure a fim, wasu kuma su fassara shi da cewa auren gaske ne. An yi irin haka akan Ali Nuhu, an yi akan Sani Danja, an yi akan Adam A. Zango da dai sauransu. To yanzu kuma bari ku ji martanin da Adama ta mayar akan masu cewa ta yi aure kuma ta auri ƙaramin yaro.
Na shigo wannan shafin ne domin in sanar da ku cewa akwai wani bidiyo da yake ta yawo, ana ta cewa Adama ta auri wani yaro, Adama ta auri wani yaro. To gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Eh, shi ne na fito da bakina in faɗa, don ban taɓa ma ni hawa in yi irin wannan dogon jawabin ba sai wannan karan. An dame ni da tambayoyi ƙasa ƙasa da ƙasa, ana kira na ana tambaya ta cewa wai na auri wani yaro Mudassir Dutsen ma, na ce ba gaskiya ba ne. Wannan sabga ce ta fim mai suna Matar Yaro. Muka yi hotunan wedding picture ɗin muka sake su domin mu tallata fim ɗin domin ya karɓu. Amma maganar na yi aure ba gaskiya ba ne, kuma aure ba wai fasa yin shi za a yi ba, ana cikin niyyar yin sa, amma ba da wannan yaron ba. Wannan yaron ai ɗa ne a gurina. Ta ya za a yi auri wannan yaron? In aka ce muku zan auri wannan yaron, masoya na ai kwa zane ne. Ko ba gaskiya ba za ku ce wannan ai ya mata ƙanƙanta ko? Don haka na fito in wayar wa al'ummar duniya gaba ɗaya kai da kuma su san cewa ba aure ba ne. Duk da na ga cewa ya je wasu kafafen yaɗa labarai yana cewa ai shi dama ya fi son babbar mace kaza kaza. To ni a gabana ba zai iya faɗan haka ba domin ɗana ne. Bai isa kuma ya faɗa ba. Amma da aka dame shi da tambayoyi, waya Allah sa shi aka yi, waya Allah a'a ya ga dama ne ya faɗa, to ban san dai meye nufinsa ba. To ɗa ne ni a gurina, ba masoyi ba ne, ba kuma ba ma mu'amalar da ta danganci wata soyayya da za ta kawo maganar aure. Ka taɓa ganin uwa ta auri ɗanta? Ai ba a taɓa yi ba. Don haka shine na fito in gaya wa masoya cewa ba gaskiya ba ne wannan maganar, ba maganar aure ba ne. Fim ne mai suna Matar Yaro, kuma yana nan insha Allahu yana tafi. Don haka na fito in shaidawa al'ummar duniya ba aure ne ba, saboda ya kashe min kasuwa. Zawarawa na masu kawo hari za su aure ni kuma shi kenan su ja da baya kenan. A'a, ta yi aure wankan mu za ta yi, to ba aure ne ba. Sai ake masa tambaya a wani gidan rediyo, ake cewa ake tambayarsa cewa ya aka yi shi ya auri Adaman Kamaye kaza kaza, sai yake cewa eh shi ya fi son manyan mata. To ni ban yi kama da matar yaro ba, sai dai akan labari na fim. Don haka maganganun da yake ba gaskiya ba ne.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi.
Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.